سورة الزمر. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Tun farko ainihin wato Zumar, ita suran daga wayannan ayoyin na ƙarshe-ƙarshe ta samu sunanta. Ana daga zumra, zumra jama'a, zumar wato jama'u na, akwai na 'yan aljanna, akwai na wuta. Na gani mun ga yadda za a kai ko wa'annan su masaukinsu, yadda za a yi da 'yan wuta da kuma yadda za a yi da 'yan aljanna. To shi ne, to Allah ta'ala ya samu dace. To ala ta hailin Allah maɗaukacin sarki ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da yafi kyawu na daga abin da aka saukan muku daga wajen Ubangiji. Min qabli an ya'tiyakum al'azabu baktatan wa antum la tash'urun, kamin azaba ta zake muku ba zato, alhali ku ba ku da labari, ba ku sani ba. Wanda kuma in wannan ya faru, an taqula nafsun, rai za ta ce ya hasarata, ya kai canta, alama farratu fi jambillahi, dangane da abin da ta yi sakaci dangane da ɓangaren Allah, sashen Allah. Wa in kuntu lamina sakhirin, kuma lalle ainihin wato ta kasance tana mai izgili. Kuma mun ga ruwayoyi wanda suke bayani jambulla an fassara da Ahlul Bait alaihi salam, an fassara da Imam Ali alaihi salam. Saboda haka mutum ya kasance ya yi sakaci dangane da haƙƙin Imam Ali alaihi salam, to wannan nadama ce a gare shi gobe kiyama. Wanda ya yi sakaci dangane da Ahlul Baiti alaihi salam, wannan sakaci ne a gare shi kuma nadama gobe kiyama. A gani Allah maɗaukacin sarki ya ga dama ya fifita su Ahlul Bait alaihim salam akan sauran mutane. To wanda bai yadda da wannan ba, to in ya je gobe kiyama zai nadama. A cikin halittun Allah ta'ala gabaki ɗaya babu kaman Ahlul Bait, babu kaman ahlul kisa, babu kaman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu kaman Imam Ali, babu kaman Nana Fatima alaihi salam, babu kaman Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam. A cikin halitta suna gaba da kowa, daga su ne sauran mutane za su. An lura ko? Wanda bai san wannan ba, ko kuma bai yadda ba, ko yake musu da wannan, to in aka je gobe kiyama ya ga irin babban ɗimbin ainihin wato hamshakin matsayin nasu, to zai yi nadama. Bare wanda kuma ya musu izgili a nan duniya, ko ya ja da su, ko ya musguna musu, ko ya cuce su. A gani? To lalle in ya je gobe kiyama zai yi nadama. Saboda haka a nan ne duniyan ake ba su haƙƙinsu. A gani mutum zai fahimci haƙƙinsu, yadda da haƙƙinsu, ya ba su haƙƙinsu, sai wannan ya amfane shi gobe kiyama. Amma in ba haka ba, sai ya zama na cewa mutum ya yi nadama gobe kiyama. To shi ne, tunda waɗansu za ka ga sukan yi izgili da matsayinsu a da da yanzu. To irin waɗannan mutane za su je su yi nadama a ranar da ainihin nadaman nan ba za ta amfane su. To shi ne, to saboda haka jambulla an fassara da Ahlul Bait, an fassara da Imam Ali alaihi salam. Shi ne. To, aw taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, ya ce ko mutum ya nadama ya ce da Allah ya shiryatar da shi da ya zama cikin masu takawa. Aw taqula hina tara al'azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Ka gani mutum ya kasance ya nadama hina tara al'azaba, a lokacin da rai nafs ta ga azaba, ka gani sai ta ce law anna Allah hadani. Wato aw taqula hina tara al'azaba law anna li karrata fa akuna min al-muhsinin.
Ko lokacin da rai ainihin wato nafs kenan ta ga azaba, sai ta ce da tana da karra dama, wata dama ne karra wata dama, fa akuna minal muhsinin, da sai ya kasance wato yana daga cikin masu kyautata ayyuka, masu kyautatawa. Bal qad ja'atka ayati, Allah ta'ala ya ce ba haka ba, ai ayoyinmu sun zo maka. A gani fakazzabta, ka ƙaryata biha da ayoyin nan, wastakbarta, kai girman kai, wa kunta minal kafirin, kuma ka kasance cikin kafirai. A gani saboda haka sawa'un wanda ya kasance gabaki ɗaya ma bai imani ba, bai yarda da ayoyin ba, ya kasance ainihin wato yana cikin kafirai, to kaga zai yi nadama. To haka kuma wanda ya ce shi musulmi ne amma kuma ya yarda da wani ɓangaren kuma ya ƙi yarda da wani ɓangaren, kaga duk dai an gudu ba a tsira ba ko? To shine, to saboda haka in mutum ya kasance kacokan tun farko shi bai ma musulunta ba, to dai yana cikin musiba, yana cikin bala'i. To haka kuma idan ya kasance ainihin wato ya ce shi musulmi ne, ya yi riko da ɓangaren abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wani ɓangaren bai yadda ba. Ha gani kama abin da ya shafi muhimmin al'amari na wilaya ɗin nan, wanda aksarin musulmi an jahilci wannan. A gani to abu ne babba mai tarin muhimmanci, wanda in mutum bai yarda da wannan ba, bai sallama ba, to lalle gobe kiyama aka je zai yi nadama. A gani to shine. To saboda haka abubuwa ne guda biyu. Na farko, wanda ba musulmi ba ya musulunta, ya karɓi addinin musulunci, matakin farko na musulunta na tsira kenan. Abu na biyu kuma har wala shi kanshi musulmin kuma ya kasance mai sallamawa ga umarce-umarce na fiyayen halitta. Cikin mahimman abubuwa akwai abin da ya shafi ainihin wato al'amari na wilaya, wilayatu Ahlul Bait alaihim assalam. A gani wanda aksarin musulmi kuma ma sun jahilci wannan. A gani to shine, to wannan batu ne muhimmi, ya zamana al'umma ta fahimci matsayi irin Ahlul Bait da kuma yadda Allah ta'ala ya ɗaukake su, da kuma irin shafa'a, ceto wanda ya kasance suke da shi gobe kiyama. Kaga misali ruwayoyi da yawa ai sun yi bayani ko akan cewa na Fatima alaiha salam, Allah ta'ala zai mata ainihin wato izini na shiga aljanna, kuma lokacin da za ta shiga aljanna za a yi shela a umarci halittu gabaki ɗaya da su sun kayar da kawunan su, sai da alaihi salam za ta wuce. To kuma har wala hadisi ya bayani cewa lokacin da ta zo za ta wuce ɗin nan, za ta tsaya a ƙofa aljanna, Allah ta'ala tare da mafi cewa shine mafi sani zai ce mata to tsayuwa na mene, a mata izini ta shiga aljanna tare da 'yan rakiya 70,000 ko? To in ta zo bakin kofan aljanna za ta tsaya. To Allah ta'ala tare da cewa shine mafi sani, ya fi ta sani, zai ce me yasa ta tsaya? Sai ta ce tana so a bata ceton masoyanta. A gani? To sai a bata dama ta tsintsince masoyanta. Allah ta'ala ya samu a ciki. Ka gani? To kuma har wala a wani hadisin ma ya ce yanda ainihin wato kaza take tantance ainihin wato tsaki da tsakuwa. Don ta yi wani mai ce, to mutane hululu tun daga annabi Adam har wanda za a hurin ƙaho su ne fa a wurin. Mutane ne fa ba iyaka. Ka san mutane da ƙaƙale da ƙwaƙulo tambaya na ba gaira ba dalili, wani tabi ma ya izgile ci hawa kaji wani shirme, ya za a yi ta gane ma wane ne ba wane ne, ina za ta iya gane yan shi'a a wannan ta. To shikenan sai hadisin ya yi bayani, ya ce yadda kaza take tantance tsaki da tsakuwa, haka hadisin ya yi bayani. Allahumma salli ala Muhammad. To haka nan za ta ainihin tantance, a gani? To shi ne kuma wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah maɗaukacin sarki, a gani? Saboda haka al'amarin ba na wasa ba ne, tunda Wa'ansu sun yi wasa da al'amarinta wancan lokacin, to wannan zamanin har yanzu, har yau ɗin nan ma akwai masu izgili ko akan al'amarinta. To shikenan, mutum ya ci gaba da izgili, in aka je ya gane kuransa. A gani shine ma'anan wato wannan wanda ya hasarta alama farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina.